Let me thank His Excellency Mr. President for graciously receiving me today. I came to intimate His Excellency on the affairs of our cement business. We have two new lines of 3 million tons each that will be commissioning by the end of the year. So I came to intimate His Excellency and also to explain to him the efforts we are making in trying to support again the efforts of the government in bringing down the price of cement. With these 6 million tons that we are commissioning by the end of the year, and by the way, His Excellency has agreed to come and commission the plants, sometime in either December or January, early January next year. So I explained to him, and we want to support the efforts of the government in bringing down the price of cement. By the time these lines are commissioned, Bua Cement will be producing about 17 million tons per annum. And with that, we intend to bring down the price of cement from its current level of 5,000 or 5,500 naira per bag to maybe 3,000 to 3,500 naira per bag. And
Saƙo ne a ƙarƙashin wannan aya ni Mai Ɓarota zan isar zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan attajiran ƙasar Najeriya wanda ake kira Buwa, a ɗaya daga cikin 'ya'ya na Maulana Sheikh Isiyaka Rabiu Almarhum, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa rahma. Wannan aikin alkhairi da ya yi ƙoƙarin yi na rage ainihin suminti, to muna fata nan gaba wannan attajiri Allah ya bashi iko ya rage mana kayan abinci. Shi aikin alkhairi har kullum Allah yana cewa waf'alul khaira, ku aikata aikin alkhairi. Kuma Allah yana cewa wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce ku yi aikin alkhairi, da sannu Allah zai ga aikin alkhairin ku, manzon Allah shi ma zai ga aikin alkhairin ku, sannan muminai za su ga aikin alkhairin ku. To mu gashi yanzu mun ga aikin alkhairi na wannan bawan Allah mai kamfanin Buwa na siminti, mai kamfanin Buwa na taliya, mai kamfanin Buwa na abinci. Ba wani abu wanda shi ma da ake tasirifinsa na rayuwa wanda masu mahimmanci wanda bawan Allah nan Buwa bai zama yana sarrafawa yana siyarwa ba. To gashi cikin tausayinsa da kuma gado da ya daga wurin mahaifinsa daga gidansu na tausayi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya ma daman su muminai suna tausayin tsakaninsu junansu. To gashi Buwa ya tabbata mana shi mai jin kai ne. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaikum, sai ce bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim, ga muminai mai tausayi ne mai kuma jin kai ne. To ga tausayin mun gani daga ganin wurin wannan bawan Allah mai suna Buwa, mai kamfanin ainihin siminti da kuma ainihin sauran kayayyaki na abinci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Lallai Buwa, al'umma sun yi godiya kuma al'umma sun ji daɗi da wannan ƙudiri da kai na rage siminti daga 5,000 zuwa naira 3,500. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maka da alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kuma waɗansu daga cikin 'yan kasuwa na Najeriya a samu sauƙin rayuwa. Lallai al'umma suna kwana cikin damuwa, al'umma suna kwana cikin yunwa, al'umma suna kwana cikin talauci. Wallahi waɗansu so ɗaya suke cin abinci a rana, waɗansu so biyu suke cin abinci a rana, waɗansu kuma suna samu so uku. Kai, waɗansu ma ba sa samun abin da za su ci saboda yadda rayuwa ta yi tsada. To muna ƙara kira wannan ƙudiri, aikin alkhairi da kai niyya, ɗan uwa mai albarka Buwa. To muna ƙara kira da ɓangaren abinci ma, tunda Allah ya yassare ɓangaren abinci ma ana ainihin ba da ainihin ko kuma ana da hannu mai ƙarfi a cikin abin da sha ɓangaren abinci. To ɓangaren abinci irin su taliyan nan, irin su makaronin nan naka, irin su shinkafan nan naka, irin su kayan masarufi, su ma al'umma suna bara. Yadda Allah ya kintsa tausayin nan da imani a cikin zuciyarka, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ɓangaren abinci ma a ɗan samu a ɗan tausasa, a ɗan sauƙaƙa domin al'umma su fita daga cikin wannan tsananin rayuwa da suke ciki. Kuma muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a duniya ka fi kowa, duk 'yan kasuwan duniya ka zama kai ne lamba guda. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare dukiyarka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare ka, ya tsare iyalinka, alfarman Annabi Muhammadu, Allah ya tsare mutuncinka. Wannan taimako da wannan tausayi da kai, da yawa daga cikin mutane suna da filayen amma saboda tsadan siminti sun kasa ginawa. Lallai ba ƙaramin ƙoƙari kai ba, Allah ya saka maka da alkhairi. Saboda haka lallai wannan mu'assasa Tana godiya, kuma al'umma sun turo mana da ainihin wannan godiya. Ba za mu iya irga adadin al'umma da suka turo mana da godiya da kuma ainihin jin daɗi da farin ciki akan wannan aikin alkhairi da muka gani an ce za ka yaɗa, an ce za ka aikata na rage siminti daga 5,000 zuwa 3,500. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maka da alkhairi. Wannan mu'assasa ba za ta gushe ba har kullum da kai da irinka irinka wanda suke da kyakkyawan manufa na alkhairi, in sun tashi zartarwa suke yi. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ba za mu gushe ba muna muku addu'a wannan mu'assasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.